Yadda za ka je mataki na gaba a cika N-Power Part C. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a wannan channel. Saboda haka muna roƙon ku 'yan uwa, ga wanda bai mana subscribe ba, ya taimaka ya danna mana alamar nan ta subscribe, sannan ya danna mana alamar ƙararrawa, sannan ya danna mana alamar like idan bidiyon nan ya burge shi. A watannin da suka gabata an fitar da wani tsarin ɗaukar ma'aikata a nan Nijeriya, wanda aka yi a shekarun da suka gabata na 2020, wato N-Power Part C. Sai a yanzu suka sake fitar da wani sabon sanarwa wanda duk ya san ya cike N-Power Part C. Kamar yadda kuke gani, za mu ajiye muku link ɗin wannan website ɗin nasu a description ko a comment na farko. Saboda haka yanzu za mu je mu shiga cikin link ɗin. Kamar yadda kuke gani, za mu nuna muku tsare-tsaren da suka fitar. Kamar yadda kuke gani, da zarar ka shigo website ɗin ya buɗe ma kamar haka, to abin da za ka yi shine, gashi nan duka gaba ɗaya za ku ga gashi nan sanarwar da suka yi shine, da farko za ka je ka yi login a ciki. Idan ka shiga login, to sai ka shiga forget password. Bayan ka shiga forget password, sannan na biyu sun ce ka saka email ɗinka da ka yi rijistar N-Power da shi. Sannan a na uku sun ce sai ka danna send. To bayan ka yi send, sannan sun ce za su turo maka da saƙo a email ɗinka, za ka yi restart password. To bayan ka yi restart password, za su suka turo maka saƙo a email ɗinka, ka koma ka yi restart password, sai ka yi login a ciki. To kamar yadda kuke gani, yanzu bari mu sa email ɗinmu mu yi forget password mu tura musu. Saboda haka za ka zo daga ƙasa nan, za ka ga inda aka saka forget password, sai ka danna shi kamar haka. Da zarar ka danna shi, zai buɗe maka wannan fuskar. Abin da za ka yi shine za ka saka email ɗinka a nan wajen. Email ɗinka da ka yi rijistar N-Power da shi, sai ka saka shi. Bayan ka sa email ɗinka, sai ka danna send link ɗin nan. Kamar yadda kuke gani, za ka ɗan jira shi searching. Gashi nan daga sama ya nuna mana successful. Gashi nan sun ce za su turo mana saƙo a email ɗinmu. To amma kun san yadda yanayin website yake a Nigeria, ba mamaki zai iya ɗaukar lokaci baka kalli wannan saƙon a email ɗinka ba, sai ka yi kuma ka je kana ta jira. Saboda haka da zarar ka yi wannan dai, za su turo maka saƙon a email ɗinka. Sannan zai iya ɗaukar lokaci, kwana 1 ko kwana 2, kamar yadda kuke gani. Sai mutum ya yi haƙuri ya jira, saboda wannan matsalar ta sha faruwa in dai a Nigeria ne. Kamar yadda kuka gani a baya an yi irin haka, an cike Nigerian Young Investment Fund, shi ma sun ce za su turo saƙo a email. To amma dai shi ma dai saƙon yakan ɗan ɗaukar lokaci. Saboda haka yanzu bari mu je mataki na gaba. Bayan ka gama wannan, yanzu abin da za a yi shine za mu nuna muku sanarwar yadda za ku yi test bayan kun kammala reset password, kun yi login a ciki. Za mu zo mu danna nan, bari mu shiga news. Ya ɗan yi searching. Kamar yadda kuke gani, wannan shine sanarwar da suka yi. Gashi nan za ka zo ka karanta dukkanin bayanai, komai da komai. Gashi nan abin da suka sanar. Wannan shine. To mu yanzu abin da za mu nuna muku shine a nan wajen, bari ku gani. Za mu nuna muku yadda za ku yi shi wannan test cikin sauƙi. Yawwa, gashi nan. Kamar yadda kuke gani, bari mu ɗan shiga mu buɗe mana. Bari mu danna news page ɗin nan ya buɗe mana shi gaba ɗaya. Kamar yadda kuke gani, gashi nan test portal. Gashi nan za mu zo, kamar yadda kuke gani, sun ce da zarar ka yi login, ka yi recovering password ɗinka, za ka zo ka yi login a ciki. Bayan ka yi login, kamar yadda kuke gani, wannan shine dukkanin bayanan. To yauwa, gashi nan sun ce a nan wajen, za ku ga gashi nan an rubuta note ɗin nan kamar yadda kuke gani. To daga nan wajen abin da suka ce, da zarar ka shiga ka yi login a ciki, shine za ka je za ka amsa question guda 20 a cikin minti 10. Sannan a question 20 ɗin nan da za ka amsa, sannan kuma Ba za ka wuce wani question ka je ka amsa wani question ɗin gaba ba. Sannan kuma duk question ɗin da ka yi ticking akan shi ba zai yiwu ka canja ba. Saboda haka mutane sai ku kula sosai wajen amsa wannan question ɗin na text da za su yi. Kamar yadda kuke gani, sannan sun ce a ƙarshe ga wanda yake da tambaya ko wani ƙarin bayani zai iya kiransa a waɗannan lambobin wayar kamar haka. Waɗannan lambobi ga su nan guda biyu, za ka iya kiransu ko kuma ka tura musu saƙo a email. Saboda haka mun gode da kallon wannan bidiyon.